Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ‘yan uwa, yanzu fa lokaci yayi da babu ƙaƙƙautawa. Muna kyautata zaton lokaci yayi da ya kamata mu zama anytime muna ankarar da 'yan arewa. Akwai wani abu da nake lura da shi game da mutanen da kuke saurara a arewa. Za ku ga mutum ya zo ya yi muku bidiyo, ya yi minti 10 yana magana, yana raina muku hankali, ya kasa fitowa miraran ya ce muku baya yin Tinubu, saboda wataƙila iya da maslaharsa, iya da abin da yake so ya mora a harkar Tinubu. Amma kuma saboda yana son ya burge ku, baya son ku zage shi, baya son ku jawoyinsa, baya son ya rasa followers ɗinsa, in baya son ya rasa mabiya, kuma zai fito ya gama bidiyon kuma ba zai gaya muku ga wanda yake goyon baya ba. Dole ne, dole ne duk wanda yake son arewa ta canza kuma da gaske yake yi, dole ne ya fito ya gaya mutane kar su zaɓi Tinubu. Tinubu bai cancanta ya ƙara yin shekara 4 ba, yana buƙatar ma ya je ya huta ne. Masu ma ɗauko talle shi 'yan san abin duniya ne, masu san su cika aljihunsu ne su kaɗai, wanda in jifa ya wuce kansu ba sa neman kowa ne, wa'anda aka saye su ne, ofis ɗin wane, ofis ɗin wane, so suke sai an ci da su. Iya magana kenan. Yanzu ni har yanzu ban fito na bayyana ga ɗan takarar da nake ra'ayi, nake wa kamfen, nake tallata shi a wannan zaɓen mai zuwa ba har yanzu, saboda ina jira na ga abin da zan gani. To amma duk da haka ba na ɓoye cewa ba na yin Tinubu, bai cancanta ba. Ina gaya ma kai mai kallo na, in ka san ciwon kanka, kakka zaɓi Tinubu. Ka fito ka gaya mutane mai raran, ba ka ta zagaye-zagaye ba. Akwai wanda na gani yau kwana 3 kenan, ina ta samu lokaci in magana a kai. Babban mutum ne, ana girmama ya ƙasar nan, ɗan arewa ne. Kuma shekaran jiya ma sai na ga wani again, shi ma babban mutum ne, an fi sanin sama a Facebook, ba duk ba sai na kama suna ba. Mutum zai zo ima minti 20, minti 10 ana program da shi, amma ba zai fito zai nuna muku ko irin mai kiyin ku ne, so yake a canza, so yake a waye, amma ya kasa fitowa miraran a media ya ce ba a yin Tinubu, Tinubu ya gaza, ba za a yi shi ba, kan ku zaɓi Tinubu. Saboda me? Galibin ku masu bibiyan mu ana wawantar da ku, kuna nuna ku ba ku san ciwon ku san me kuke yi ba, ana amfani da ku, ana raina muku hankali. Galibi masu yin irin wannan abin da su ake ci a gwamnatin. Kun ji ɗaya? Amma ba sa son kuma su rasa ku, ku mabiya. Dan haka ba za su iya fitowa kai tsaye su kwarewa gwamnati baya ba, dan da su ake ci. Kuma ba za su iya fitowa kai tsaye su ce ba sa yin gwamnatin ba. A'a, ba za su iya fitowa kuma su ce ku yi gwamnatin ba. Saboda me? Saboda in suka faɗa kuma za su rasa ku, ku mabiya. Ka kuwa mai da ku ma ba ku san me kuke yi kenan. Idan ba munafunci ba, duk wanda zai magana ya fito miraran. Yanzu Tinubu ma, yanzu tallar turmi sai na ringa zagaye-zagaye. Yanzu Tinubu sai ma ina zagaye-zagayen kan na ce kar a yi shi. To shawaran me kake yi? Abin da ya sa ni yanzu ba ne wa Tinubu adawa, na faɗa na ƙara faɗa, abu ɗaya ne, saboda har yanzu ban ga an ɗauko tsarin da za a kare Tinubu ba. In dai Atiku daga arewa ya ɗauko babban ɗan siyasa kamar Amaechi daga kudu ya neman mataimaki, Atikun da dama yana da ƙuri'a miliyan 7, kuma Peter Obi daga kudu yana takara, kuma ya ɗauko Kwankwaso daga arewa yankin Atiku, wanda Peter Obi dama yana da ƙuri'a miliyan 6. Kowa ya je yankin kowa ya ɗauko jigo. To duk gaba ɗaya su biyun ba wanda da gaske canji yake so ya kawo, kowa ɗan kasuwar buƙata ne. To wa za ka tallata a cikinsu? A wannan gabar wani zai ji ka sabawa ɗan takararsa, shi kawai so yake ka ce kawai a Atiku, wataƙila so yake kawai ce kai a Kwankwaso. Duk gaskiyar da ka faɗa a bidiyon shi a nan gurin da ka jaki ne, tunda ka sabawa ra'ayinsa da san zuciyarsa, a nan gurin duk ka ɓata bidiyon ka.
Ko kuma hajjira yake sai ka ce shi dabba ne mai bautar son zuciya. Ba a ce dole sai ka bi abin da na fahimta ba, amma me yasa ni ba zan faɗi abin da na fahimta ba? Da na ce ba na yin Tinubu, kar a zaɓi Tinubu, fahimta ta ce. A nan kuma kana tare da ni, kai ɗan Atiku, kai ɗan Kwankwasa, da kai nake. Amma da na ce da Kwankwasa da Atiku da Peter Obi duka ba wanda yake yi da gaske, so yake a canza, me ya hana haɗa kansa ya haɗu? Abin da ya haɗa kan 'yan takarar nan ya haɗu abu ɗaya ne. Kowa idan za a haɗa kai zai rasa wata buƙatarsa. Na rantsi da Allah, wannan yana bayyana maka da cewa su ma buƙatunsu suke wa wannan fighting ɗin, ba ni Abu Salma da kai ba, ba gidaje ba kai suke wa fighting ba. Idan Kwankwasa da Peter Obi da gaske canji suke so su kawo, su zo su kalli Atiku man, su kawo ma ƙarin ƙuri'unsu, su haɗa kai da hidan yi nasara, ya biye wani ministan kaza, wani ministan kaza, su zo su haɗu a gina sabuwar Najeriya. Kowa so yake sai ya zama shine shugaban ƙasa ko mataimaki. Atiku da Amaechi, me yasa ba za su zo su ce mu mun girma, muna da experience, ku ne matasa, Kwankwasa da Peter Obi, ku zo mu ga ya za a yi, ko kuma a yi miss? Duk wannan ba za ta yi ba saboda kasuwar buƙatar su huɗu. Kuma sai yanzu zan taiwa ta ni ba adawa, to wa zan tallata a cikin su? Kuma ni ba saye na ake ba, ban ce na fi ƙarfin a saye ne ba, saboda duk wanda ya ce shi ne ba shi ba ne. Duk wanda ya ce iyaye tsoron Allah, iya da zuhudu, ba mamaki ma ba da gaske yake ba. Amma dai ni na san ko gwamnatin Tinubu suna suke ɗiban kuɗi a kuɗin mutane su sayi mutane. Ni ba za a iya sayi na ku gana da wannan ina tallar Tinubu ba, ba za a iya sayi na ba, saboda ni mutunci na da kimata a gurin mutane na, su yadda da ni, su yadda abin da nake faɗi ba san zuciya ba ne, gaskiya nake faɗi, ya fi min duk abin da Tinubu zai ba. Kuma masu saye na a harkar Tinubu ba ma za su iya saye na farahin da za su iya saye na ba, saboda ba wanda zai kai ni gaban Tinubu. Wataƙila Tinubu ne yake da kuɗin da zai taya ni, amma duk wanda suke sayan wa'annan masu matacciyar zuciyar, ni ba za su iya saye na ba, saboda wataƙila na wadatu da abin da Allah ya hore mu. Nawa za a bani? Wataƙila miliyan 10 za a bani, wataƙila miliyan 20 za a bani, wataƙila miliyan 30 za a bani, wataƙila miliyan 50 za a bani. Ba za a ban miliyan 100 ba fa, ba za a ban miliyan 100 ba. Yanzu wani mai kallon wannan bidiyon wanda bai san aƙida ta ba, bai san waye ni ba, in na ce mar dan Tinubu sun kyana sun ban miliyan 50 ba zan tallata ni, wacce zai ƙarya yake yi, haba da Allah, bai ga miliyan 50 din ba ne ba, kai ne mahaukaci. Wataƙila ina da ita, wataƙila Allah ya hore min ta hanyar halal, wataƙila kuma ina da miliyan 10 nake jin ta ishe ni, ta wadace ni. Wataƙila ina da miliyan 3, ina cikin rufin asiri, nake jin na gode wa Allah ya ishe ni in haɗa miliyan 3 da kuma mutunci na, sun fi miliyan 50 din. Harkar tuni ma ba ta iya sayina ba, balle wa'ancan ɓangarorin guda biyu. Don haka gaskiya da gaskiya, abin da na fahimta shi nake son in zo in faɗa. Dukan ku masu kallo na, da a ce ku ma haka kuke, da Najeriya ma ba wannan halin take ba. Yanzu wannan magana da nake yi, wani dan wahalan ne babansa masara tana bayi wahala, zai zo comment section ya ce ban da fahimta, ban yi adalci ba, ban faɗi gaskiya ba, ga Atiku nan. Ko kuma ya zo babansa ba a yi mara abincin rana, ya ce dan son zuciya, kai ma ƙarya kake, ga Kwankwasa nan. Ko kuma wanda Tinubu ya jefa iyayensa a bala'in da ake ciki yau, shi zai zo comment section ya zage ni dan na ce kar a yi Tinubu. Wannan fa ce matsalar fa, mu ne fa matsalar fa da kanmu fa. Shi yasa watakila idan aka zaɓi Tinubu, na ga an bi Abdulaziz Yari tallarsa, in dai Zamfara da Katsina Tinubu ya kawo su, in dai Tinubu ya kawo Zamfara ya kawo Katsina, to ina jin za mu ci gaba da da'awar mu. Ba zan ƙara yi ga harkar siyasa ba, ba ma zan ƙara cewa komai akan ɗan arewa ba. Ai in dai aka a Zamfara, in dai a Zamfara, ɗan Zamfara, ɗan Tsafe, in dai zai zaɓi Tinubu, to inda nake Kano, dan me zan ce ka a zaɓi Tinubu? Wawaye wanda bai san abin da suke ba, san darajar kansu ba. In dai ɗan Katsina, in dai ɗan Katsina da ake sace su, ake kashe sojan Katsina, a kashe kaza, in dai mutumin Katsina zai zaɓi Tinubu, ni da nake Kano ni na fi cancanta in zaɓi Tinubu. Dan me zan soke gidadawa wanda ba san abin da suke yi ba? Dan me ba za a ce muku gidadawa ba? Ya haɓa mutumin Zamfara ya ce wai Tinubu nake yi, abin takeici, abin kai kuka, ɗan Zamfara ya ce wai Tinubu yake, kai ka ji ba da ƙiƙi ba, ɗan Zamfara, haba da Allah, haba.
Ni da nake Kano, ni na cancanta na yi Tinubu. Kai daga Zamfara ka ce min na zalunce ka. Ba ni ina Kano kana Zamfara dinga ce ma kakka Tinubu, kai jakin ina ne? Ku fito ku yi wa Tinubu adawa mai zafi, 'yan arewa. Ku fito ku ce kada ai Tinubu, bai cancanta ba. Ku baje yi, ku sallame, ku baje yi, ba zai iya ba. Kangi yake jefa mutane. Inda gaske mutum yake, in ya zo bidiyo irin wannan sukar da na yi ita zai yi akan Tinubu. A nan za ku gane cewa duk waɗanda kuke dangwalawa layikin, kuke tunanin masu kishin ku ne, ƙarya suke yi. Ba da a ƙarƙashin ƙasa ba sa iya sukar Tinubu miraran. Amma ni ina sukar Tinubu miraran, ba na yin sa, dan ni ba a cin komai da ni. Shikenan.